An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na shirin tayin ɗaukar ɗan wasa Wilfried Zaha a wannan bazarar. An bayyana cewa ƙungiyarsa ta Crystal Palace ta tattauna da Zaha kan ƙulla sabon kwantiragi. Amma ɗan wasan gaban na ƙasar Ivory Coast yana son ya ƙalubalanci kansa a wani sabon kulob a kakar wasa mai zuwa. Kuma ɗan wasan tuni yake shirin zama ɗan wasa na kyauta, kamar yadda Football Insider ta bayyana. A nan kuma ɗan wasan gaba Karim Benzema ya bayyana cewa a kowane wasa ɗan wasa Vinicius Jr yana tsara yin abubuwa da kyau, ko da bai iya zira ƙwallo ba, zai ba mu damar zira ƙwallaye. Yana sakawa mu nemi cin ƙwallaye akai-akai a kowane wasa. Yana ɗaya daga cikin mafi kyawun zamaninsa, in ji Karim Benzema ga Vinicius. A wata tattaunawarsa da manema labarai a wannan makon, tsohon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Ronald Koeman ya bayyana cewa shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Joan Laporta yana son ya ceci fuskarsa ta hanyar dawo da Lionel Messi, saboda kowa ya sani shine mutumin da ya bar Lionel Messi ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ronald Koeman ya ƙara da cewa ba na tsammanin duk da haka Messi zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Haka zalika, a wani furucin na daban, Ronald Koeman ya ƙara da cewa wannan lamarin yana bani mamaki ganin yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta gyara filin wasanta a lokacin da suke ci gaba da tafiya yayin da suke cikin bashi da kuma matsalar rashin kuɗaɗe. Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan, Marotta, ya yi magana akan danganta ɗan wasan gabansa Lautaro Martinez da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Marotta ya ce, "Ina tsammanin akwai dukkan sharuɗan cewa Lautaro Martinez zai zama sabon kaftin ɗinmu na gaba." Sai aka tambaye shi aka ce, shin Milan Skriniar zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a ƙarshen kakar wasa ta bana? Morata ya ƙara da cewa muna son yin abubuwa ta hanya mafi kyau, amma zan faɗi wani abu a ƙarshen kakar wasa ta bana, kamar yadda La Gazzetta dello Sport ta bayyana. A wani kalaminsa ya bayyana cewa mun sanya hannu kan ɗan wasa Emile Heskey a kan fan miliyan 11. Arsene Wenger ya sayi Henry a kan fan miliyan 11. Mun sanya hannu kan Nick Barmby a kan fan miliyan 6. Arsene Wenger ya ƙulle yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasa Robert Pires a kan fan miliyan 6. Wenger ya kasance haziƙi a kasuwar musayan 'yan wasa. Jamie Carragher ya bayyana hakan akan bambancin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da Arsenal. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasan tsakiya Ilkay Gundogan ba zai sanar da kowace shawara da ya yanke akan makomarsa ba a yanzu. An bayyana cewa ɗan wasan yana son mayar da hankali kan wasannin ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City tare da yunƙurin lashe kofuna. Babu wani bayani akan makomarsa tukunna. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta ci gaba da sha'awar son ɗaukar ɗan wasan tsakiyar na Manchester City tare da muhimmin tayin kwantiragi, amma har yanzu tana jiran Gundogan ya yanke shawara kan makomarsa, kamar yadda ɗan jaridan nan Fabrizio Romano ya bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana dab da ficewa daga sha'awar siyan ɗan wasa Kylian Mbappe, saboda sun yi imanin cewa a halin yanzu ɗan wasan gaban ƙungiyar Vinicius Jr ya fi kyau fiye da Kylian Mbappe, kamar yadda jaridar Marca ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Eintracht Frankfurt ta tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG don siyan ɗan wasan gabanta Hugo Ekitike, kuma wasu ƙungiyoyi da dama suna son gwada neman ɗaukan matashin ɗan wasan gaban na ƙasar Faransa, musamman 'yan kwanakin nan. Sai dai an bayyana cewa har kawo yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG bata amsa ko ɗaya daga cikin tayin da aka yi mata akan Ekitike ba, kamar yadda Fabrizio Romano ya bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen yanzu tana dab da kammala ɗaukar ɗan wasa Alejandro Grimaldo akan canza wurin kyauta daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica. An bayyana cewa Grimaldo ya riga ya kammala kashi na farko na gwajin lafiyarsa, kuma zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen a watan Yuni a matsayin ɗan wasa na kyauta. An cimma yarjejeniya kan yarjejeniyar kwantiragin shekaru 4, kuma Grimaldo zai sanya hannu kan kwantiragin shekaru 4n wanda zai ɗauke shi har zuwa Yunin shekarar 2024. An bayyana cewa hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yanke shawarar cewa Kakar wasa mai zuwa dole ne 'yan wasanta su kasance a cikin mafi kyawun duniya, kuma za su iya yin takara a dukkan wani gurbi na buga gasa da suke fafatawa. An bayyana cewa Barcelona za ta yi ƙoƙarin samun ingantattun sanya hannu don cimma wannan matakin, in ji Ferran Correas. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa na zawarcin ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Marco Asensio, da kuma ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Ferran Torres, kamar yadda jaridar Sport ta bayyana. A nan kuma an tabbatar da cewa ƙanin ɗan wasa Jude Bellingham, Jobe, yana dab da tafiya daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Birmingham zuwa Sunderland, kamar yadda Northern Echo ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na da damar ɗaukar ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Ferland Mendy, kuma tana son ta biya euro miliyan 17 domin ɗaukar ɗan wasan bayan na ƙasar Faransa. An bayyana cewa Real Madrid ta shaida wa wakilin ɗan wasan cewa Mendy baya cikin shirinsu na kakar wasa mai zuwa, kuma zai iya nemo wa kansa mafita, duk da cewa yana da kwantiragi a ƙungiyar da ke alakanta shi da ci gaba da zama a ƙungiyar ta Real Madrid har zuwa shekarar 2024. Haka zalika, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ita ma tana cikin fafatawar neman ɗan wasan bayan, amma ɗan wasan yana son taka leda ne a ƙungiyar da za ta fafata a gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai, kamar yadda jaridar Mirror ta bayyana hakan. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta shiga zawarcin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, Ryan Gravenberch, a lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara mai zuwa, kamar yadda Football Insider ta bayyana. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana, ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data, domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data, kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV, GoTV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan malambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.